Kai nazari ka ga me ya kamata mai kirma dan karanta minti 15, tambayoyi minti 15, ko a karanta minti 10, tambayoyi minti 20, abin da duk kai dai yayi kawai, bismillah.
Na'am, to insha Allah kenan za mu ɗan yi karatun na minti 15 insha Allah.
Allah sa mashi albarka.
Amin. Ga waɗanda suke bibiyar karatun, a yau za mu tashi bisa kan shahi na 340.
Akwai tambayoyi.
Shubahun waradduha. Yan uwa masu aiko tambayoyi kuma sai a rubuta a aiko bisa kan lamba ta Airtel 999 902 66 64, 999 902 66 64, ko kuma a aiko bisa kan lamba ta 905 83 20 60, 905 83 20 sai 60. Insha Allah ta'ala za mu dasa a cikin karatunmu na wannan littafi a ƙa'idul firaq dalla, shubahun wa radduha. Yau karatunmu zai bayani akan shubuhohi da kuma mayar da martani akan waɗannan shubuhohi. Yace inna sufiyata yahtajjuna bi jawazi tawassuli bi jahi shakhsin hayyan kana aw mayyitan bi hadithi Anas alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Lalle sufiya suna kafa hujja da cewa ya halatta a yi tawassuli da daraja ta wani mutum mai rai ko matacce, ya halatta yin tawassuli da darajar shi. Dalilin su shine hadisin Anas wanda Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin shi, ya ce wal hadisu hujjatun alaihim la lahu, shi kuma hadisin hujja ce ma a kan su ba hujja ce ba a gare su. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas yardan Allah ta tabbata a gare shi, anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idza qahata istasqa bil Abbas bin Abd al-Muttalib. Lalle Umar dan Khattab yardan Allah ta tabbata gare shi ya kasance idan suka rasa ruwa yana neman ruwa da Abbas dan Abdul Muttalib. Faqala, sai ya ce inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, lalle mu mun kasance muna tawassuli gare ka ya Allah da annabi mu, fatasqina, sai ka shayar da mu ruwa, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina, to lalle mu muna tawassuli gare ka da ɗan uwan annabin mu ka shayar da mu. Qala, ya ce fa yusqauna, sai a shayar da su. Qala Shaykhul Islami rahimahullah, Shaykhul Islam Allah yayi mashi rahama ya ce ma'anahu, ma'anan shi na tawassalu ilayka bi du'a'ihi wa shafa'atihi wa su'alihi, muna tawassuli a gare ka da roƙon shi da neman ceton shi da wato tambayar shi. Wa nahnu natawassalu ilayka, yanzu mu muna tawassuli gare ka bi du'a'i ammihi, da addu'ar kenan dan uwan mahaifin shi, wa su'alihi, da kuma ya roƙe ka, wa shafa'atihi, da kuma ceton shi, kenan ya neman mu ceto a wajenka. Laysa muradu bihi, ba wa ana nihi ba inna naqsimu alayka bihi, muna rantsuwa akan ka da shi, aw ma yajri hadha majara, ko kuma abin da yake gudana irin wannan magudana, mimma yaf'aluhu mubtadi'un, daga cikin abin da 'yan bid'a suke aikatawa ba'da mautihi, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa fi maghibihi, da kuma lokacin da bayana. Kama ya kulu ba'dun nasi, kamar yadda wasu daga cikin mutane suke faɗi, as'alu bi jahi fulanin, ina roƙo dan darajar wani, indaka, da take a wajenka. Wa laysa muradu bihi kenan, wa yaquluna, suna cewa inna natawassalu ila Allah bi anbiya'ihi, mu muna tawassuli ne, muna kamun ƙafa a wajen Allah da annabawan shi, wa auliya'ihi, da waliyan shi. Wa yarwuna hadithan mawdu'an, suna rawaitar wani hadisi na ƙarya, idza sa'altumullaha fas'aluhu bijahi, idan za ku roƙon Allah to ku roƙe shi da darajata, fa inna jahi inda Allahi arid, lalle darajata a wajen Allah mai girma ne, mai faɗin gaske ne. Fa innahu law kana hadha huwa tawassul alladhi kana sahaba yaf'alunahu, da a ce wannan shine tawassulin da su sahabbai suke yi, kama zakara Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Umar ya ga yarda Allah ta tabbata a gare shi, la fa'alu zalika ba'da mauti, Da sun aikata haka har bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'dilu anhu ila al-Abbas, da ba su karkacewa daga manzo Allah sallallahu su je ga Abbas, ma'a ilmihim bi anna su'ala bihi wal iqsama bihi a'zamu min al-Abbas, tare da cikakkiyar masaniya da suke da cewa roƙon da za su yi da manzan Allah da kuma rantsuwar da za su yi ma Allah da annabin shi ya fi girma sama ga wanda za su yi da Abbas. Fa'ulima, sai aka gano anna zalika tawassul alladhi zakaruhu, wannan tawassuli wanda suka ambata, mimma ya fa'aluhu al-ahya'u duna al-amwat, yana daga cikin abin da masu raine suke yi ba matattu ba. Wa huwa tawassulu bi du'a'ihim, shine kamun ƙafa da addu'an su, wa shafa'atihim, da cetonsu. Fa innal hayya yutlabu minhu zalika, lalle mai rai a iya neman addu'a a wajen shi. Wal mayyitu la yutlabu minhu shay'un, shi kuma wanda ya riga ya mutu ba a neman komi a ganin shi, la du'a'un wala ghairu. Ba a neman addu'a wajen wanda ya mutu, ba a neman wani abu na daban wajen wanda ya mutu, ko annabi ko waliyi ko waye.
Wanda ya riga mu shi ma addu'a yake nema.
Yawwa, shi yake nema addu'a. Don haka Allah ta'ala ya ambata cikin Qur'ani, wallazina ja'u min ba'dihim
yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman.
Kaji mutanen kirki wanda suka zo bayan gabatar sahabbai da tabi'ai, roƙa masu gafara suke. Marigaya na ƙwarai ba ce ake ba, amma yanzu shi jahilin yanzu tsammani yake su ya kamata su roƙa mai gafara, su wanda suka gabata su ne waliyan Allah, su ne makusanta, don haka su suna can su ne matattu, amma wajen su yake neman ma su roƙa mai gafara. To wannan jahilci ne kuma rashin fahimtar addini ne ƙarara. Almahabbatu lillahi ta'ala daliluha ittiba'un nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Ƙaunar Allah Maɗaukaki dalilin shi shine biyar annabi. Wannan ababe ne waɗanda baka iya raba su. Idan dai kai masoyin Allah ne da gaske, to babbar alama da babbar shaida shine a ganka kana biyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin addininka.
Shine gaskiyar lamari.
Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce idan kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya ƙaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta maku zunubanku. Qala Shaykh Salih al-Fawzan hafizahullah, للصوفية خصوصا المتأخرين منهم منهج في الدين والعبادة. Sheikh Salih al-Fawzan Allah ya tsare shi yake cewa sufiya a keɓance ma na wannan zamanin suna da wani tafarki na addini da na ibada, yukhalifu manhajas salafi, wanda ya saba wa tafarkin magabata, wa yabta'idu kathiran an alkitabi was sunna, kuma yana nesa ƙwarai, yana nesa sosai daga littafin Allah da sunna. Fahum qad banaw dinahum wa ibadatahum ala rusumin wa rumuzin wa istilahatin ikhtara'uha. Don haka su sun gina addininsu, sun gina ibadarsu akan wato wasu ababe na zane da wasu alamomi da wasu kalmomi waɗanda su ne suka ƙirƙire su. Wahiyya ta talakhasu fi ma yali, kuma wannan zane-zane da alamomi da kalmomi nasu na daban sun takaito a cikin abin da zai zo. Qasruhumul ibada ala mahabba, su sun tsaida ibada akan ƙauna.
Irin aƙida abin nan kenan kiristoci.
Saboda haka su ibada kawai ƙauna ce ibada. Ila an ƙala, har zuwa inda ya ce, wala shakka anna mahabbatallahi ta'ala hiya al-asasu alladhi tubna alaihi al-ibada.
Kuma yin gaya ma kuma kafirci shine rashin ƙaunar shehunansu.
Shi kaɗai ne kafirci.
Shi kaɗai ne kafirci, duk abin da ba shi ba to ba kafirci ba ne.
Don haka su wato a wajensu wato ƙauna ita ce zunzurutun ibada. To shine malam ya ce babu shakku cewa ƙauna shine tushe wanda ake gina ibada a kan shi. Walakin nan ibada laysat maqsuratan ala mahabba, sai dai ita ibada ba wai an taƙaice ta ba ne akan ƙauna kama ya zu'umuna, kamar yadda suke raya ba. Ballaha jawani ba, ibada tana da bangarori, Wa anwa'un kathiratun, tana da kaloli masu yawa, ghairul mahabbati, banda ma kaune, kal khawfi, kamar tsoro, war raja'i, da ƙauna, wa kenan da fata, wa dhilli, da kankan da kai, wal khudu'i wad du'a ila ghairi zalika, kenan da roƙo da addu'a da wani wannan. Fahiya kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce, ita wato ibada nan ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu, suna ne wanda ya tattaro dukkanin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min al-aqwal, na maganganu, wal a'mal, da ayyuka, al-zahirati wal batina, na bayyane da na ɓoye. Qala, ya ce, wali hadha yaqulu ba'd salaf, saboda haka ne wani daga cikin magabata yake cewa, man abadallaha bil hubbi wahdahu fa huwa zindiqun, duk wanda ya bauta ma Allah da ƙauna ita kaɗai to zindiki ne shi. Wa man abadahu bir raja'i wahdahu fa huwa murji'un, duk wanda ya bauta ma Allah da fatan samun rahamar shi kaɗai to wannan murji'i ne. Wa man abadahu bil khawfi wahdahu fa huwa haruriyun, duk wanda ya bauta ma Allah da zunzurutun tsoro shi kaɗai, kawai tsoro ne, tsoro tsoro, to wannan aqidan shi aqidan khawarij. Wa man abadahu bil hubbi wal khawfi war raja fa huwa mu'minun muwahhidun, wanda ya bauta ma Allah da ƙauna da jin tsoro da kuma fatan samun rahama, to wannan shine mai imani mai kaɗaita Allah. Wa qad wasafa Allahu rusulahu wa anbiya'ahu bi annahum yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Haƙiƙa Allah ya sifanta annabawan shi, ya sifanta manzannin shi da cewa suna roƙon shi suna masu jin tsoro kuma suna masu kwaɗayi. Wa annahum yarjuna rahmatahu, kuma su suna fatan samun rahamar shi, wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azabar shi. Wa annahum yad'unahu raghaban wa rahba, kuma lalle su suna roƙon shi suna masu kwaɗayi suna masu tsoro.
Ya malaka san matsalai.
Eh, na'am.
Kai kana maganan kar a yi ibada ta addu'a sai ga Allah kamar da Alƙur'ani ya faɗa.
Na'am.
Kuma kana gai ana gina ibada ne akan soyayya da tsoro da kwaɗayin rahama ko?
Na'am.
To su wurinsu, wato su da kansu suna karɓar addu'a. Ana roƙonsu kamar yadda ake roƙo. To kaji matsalai. To akan haka idan suka ce addu'a ibada ce, kuma cikin malamansu a kodin suka ce ma a roƙe su kamar yadda ake roƙon Allah, su da kansu suka yi izini. Ka gane matsalai? To ya kenan? Shi ya sanya sai abun a yi gadau-gadau. Ga Allah cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa shi ake roƙo, ko ba haka ba? Kuma ana bauta ta da jin tsoron azabar shi da ƙauna ta yi da wato fatan shiga aljanna shi. Yanzu nan ga wani malami yake cewa, tawassal bina kulli haulin wa shiddatin, tawassal bina fi kulli haulin wa shiddatin, agithuka fil ashiya'i daharan bi himmati. Ka gane?
Na'am.
Ana bi muridi hafizan ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin.
Na'am.
Muridi idza ma kana sharqan wa maghariban, agithuhu idza ma sara fi ayyi baldatin.
Na'am.
Yanzu kaga wannan akwai matsala ko? Yake cewa shi ɗin nan kai tawassuli da shi.
Tawassal bina.
Fi kulli haulin wa shiddatin. Duk wata matsala da ta same ka da wani bala'i, ka roƙe shi, shi ya ce shi zai agaza maka. Ka yi tawassuli da shi. Agithuka fil ashiya'i daharan wa himmati, bi himmati.
Himmati, na'am.
Zan kawo maka agaji, ka gane, tsawon lokaci duk inda kake da himmar shi, shi na da himmar zai kawo maka agaji. Ana li muridi, shi ga muridin shi mai bin shi, hafizan, hafizun ma ya khafuhu, shi ne mai kiyaye muridi daga duk abin da muridi yake tsoro.
Na'am.
Wato wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin.
Na'am.
Kuma shi zai kiyaye muridi daga dukkanin sharri da kowace irin fitina.
Fitina, subhanallah.
Muridi idza ma kana sharqan wa maghariban. In dai muridin shi ne, to ya kasance mahudar rana ko mafaɗar rana. Yanzu wani ne ke iya kawo wannan agaji duk inda mutum yake?
Allah.
Allah kaɗai ke iya sanin duk inda kake bangon duniya kuma iya kai ma agaji. To shi ma ga wani shehi na ya ce yana yi. Agithuhu Idza ma sara fi ayyi baldatin. Zan kai mashi agaji idan ya tahi kowane gari ya tahi. Yana kallon muridi, ya san halin da muridi yake ciki, sai ya kawo mashi agaji. Shi sa kake muke ta takaddama da su cewa ba a bauta ma kowa sai Allah, ba a kiran kowa sai Allah, ba a roƙo irin na addu'a ga kowa sai Allah, ba a ba wasu bayan Allah sifofi irin sifofin Allah. Yanzu wanda duk inda kake mahuɗan rana da mahaɗan rana yana ganin ka, yana maka kai maka agaji. To shi kuma Allah me aikin shi? Kuma wace sifa ya raga ma Allah? To Allah ya sauƙaƙa. Na'am.
Na'am. ‘Yan uwa da suka aiko tambaya, akwai wannan mai tambayar na farko yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, "Malam, ina tambaya a bani haske kan tauhidi."
Allah sa na sani. Ko ku tambaye kenan kawai.
Tambaya kenan.
Tauhidi shine kaɗaita Allah, wato ga luga ta Larabci, abin nan kaɗaita abu, ka ce abu kaza shine kaɗai guda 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 tak. To haka nan ma istilahi na malamai, wato kaɗaita Allah a cikin abubuwan da Allah ya kaɗaita da su. Mu kaɗaita Allah a cikin bauta, ba za mu bauta ma kowa da komi ba sai Allah kaɗai. Abu na biyu, mu kaɗaita Allah a cikin sunayen shi, ba za mu samu wani sunaye irin na Allah ba. Abu na gaba, mu kaɗaita Allah a cikin ayyukansa, waɗanda shi kaɗai ya kaɗaitu da aikata su, yake ɓantu da aikatawa ba. Yanzu ba za mu ce ba wani mutum yana yin ruwan sama kamar yadda Allah kaɗai ke yi. Ba za mu ce ma wani mutum yana iya arzita ba kamar yadda Allah kaɗai ne mai arzitawa. Ba za mu ce ba wani shi ma yana iya rayawa, yana iya kashewa kamar yadda aikin Allah ne. Ba za mu cewa ba wani ma shi na iya ba da haihuwa kamar yadda Allah ne kaɗai mai ba da haihuwa. To don haka duk abin da ba za mu cewa ba wani ya san gaibi, ilimin gaibi, kamar yadda Allah ya ce, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah." Ka ce sammai da ƙasai ba wanda ya san ilimin gaibi sai dai Allah. "Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakasartu min alkhair wa ma massani su.
Na'am.
Annabin rahama da kanshi ya ce inda ya san gaibi da ya yawaita ma kanshi alkhairi, da ba abu mummuna da ya shahe shi. To mu kaɗaita Allah da ɓangaren sifofin shi. Kar mu sifanta wani mutum da sifofi irin na Allah. Yanzu misali, ɓangaren sifofin shi akwai ɓangaren ilimi. Mu ce wani mutum ma yana da ilimi irin na Allah, shi ma ya san gaibi kamar yadda Allah ya san gaibi, yadda Allah ke jin duniya lokaci guda, yana ganin duniya lokaci guda, yana sane da duniya cikin segonda guda, yana iya kawo agaji ko ina cikin segonda guda, shi ke jujjuya al'amura, mu ce wani ma yana yin haka. Duka wannan shirka ne. Haka nan wato kuma wato mu kaɗaita Allah a cikin matsayin shi na mahalicci, ba mai halitta sai Allah, ba mai wato mamallaki mulki na haƙiƙa na mai mulkin komi, mulkin masu mulki sai Allah. Babu wanda ke jujiyo da al'amuran bayi sai Allah. To waɗannan su ne ma'ana tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Wato shine muka hiddo shi a dunkule, kaɗaita Allah a cikin waɗannan abubuwa shine mi, shine tauhidi. Idan ka ce mutum ya yi shirka, to dole cikin wannan ne ya ɓangarorin tauhidin guda uku ka ga wani ɓangare ne ya saba ma na tauhidi ya zama mushriki. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka kai ma dan uwana.
Malam, dan Allah su wane ne tabi'ai?
Tabi'ai, Allah saka ma alkhairi. Yan uwa, shine umfanin saurarin karatu. Da sanne sanne akwai kalmomi da dama da muke dibin kowa ya san su, sai ka samu wani bai san su ba. Yanzu idan muna karatu muka ce tabi'ai, mu a ganin mu ba sai mun fasarta ba. To tabi'ai su ne ɗaliban sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan abokan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗalibai ne waɗanda suka yi karatu wajen annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai. To su kuma tabi'ai fa, Su tabi'ai su ne kuma waɗanda suka yi karatu wajen sahabbai, ɗaliban sahabbai. Akwai har tabi'ut tabi'in. Tabi'ut tabi'in su kuma su ne ɗaliban ɗaliban sahabbai, wanda suka yi karatu wajen ɗaliban ɗaliban sahabbai. Su kawai za su ce maka sahabiwa ne karantar da mu, mu malaman mu sahabbai ne, da sahabiwa da sahabiwa ne. Kai tsaye su ce shi kuma sahabin ya jiyo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari mu baka misali. Imamu Abu Hanifa tabi'i ne, ai tabi'ut tabi'in ne, a kai tabi'i ne. Imamu Abu Hanifa ya ga sahabbai, ya rayu akwai sauran sahabbai, domin hijira tun hijira na 70 ya rasu. Sahabbai ba su kare ba sai kusan shekara 100. Shi Imamu Abu Hanifa tabi'i ne, ya taba ganin sahabban ma'aiki. Imamu Maliku tabi'ut tabi'i ne. Idan kana karanta Muwaɗɗa tashi, za ka ji sarƙan mutum uku ce kawai, daga Nafi'u sai Anas, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi Imam Maliku ya yi karatu wajen ire-iren su Nafi'u, su kuma su Nafi'u sun yi karatu wajen su Anas, su Ibn Umar, su Ibn Umar, an Umar, yawa, su kuma sun yi karatu wajen sahabbai. To shi ma shi kaga kenan ya yi karatu wajen ɗaliban sahabban ma'aiki. Abu Hanifa ya karatu wajen sahabbai, shi kuma Imam Malik ya karatu wajen ɗaliban sahabbai. Da haka waɗannan manya-manyan gingima-gingiman wato a imma ɗin tun can farkon musulunci aka yi su. Na'am, to misali kenan, na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, idan sallar liman ta lalace, ya kamata ya yi idan zai jawo wani daga cikin mamu?
Malamai suka ce akwai wurare har 11 da sallar liman take ɓaci shi kaɗai, amma ta mamu ba ta ɓaci ba, har wurare 11. To duka irin waɗannan wurare 11, wato idan sallar shi ta ɓaci, zai zura hannu ne ya jawo wani da ke baya ne, sai ya sa shi gaba, shi kuma sai ya hita daga sallai. Cikin littafai dogaye na Malikiya suka ce idan zai shiga ya ɗan daɗa hancin shi, ya ɗan mace kahohin hancin shi guda biyu, wai alama ne na haɓo ne ya zo mashi. Kana ganewa? Domin ya yi muhimmanci a ce haɓo ne ya abin nan ya sa liman ya hita daga sallah. Ka gane karatun nasu? To sai ɗan daɗe hanci ne kamar haɓo ne, sai ya ware, sai ya jawo na baya ne, sai na baya ne ya yi da sallai. To iri-irin waɗannan wurare suna da yawa, waɗanda hauri 11, inda misali liman ne yana cikin sallah sai tuna ai bai wankan janaba ba. To shi kenan shi kaɗai sallah shi ta ɓaci, sai jawo wani ya sa gaba, shi sai ya ware. Yana sallah sai tuna ashe baya da alwala, sai jawo wani sai ya sa sai ya ware. To ire-iren waɗannan wuraren har guda 11 inda sallar liman shi kaɗai, wato shi na iya ma yayi sallar ta ƙare tsaf, duk sun wace, sai ya tuna da matsalai. To shi yanzu shine sallar shi ba ta yi ba, su tasu ta yi. Na'am.
Wannan kuma tambaya ga alamu tana da alaka da wancan karatun naku ne na Alhamis.
To.
Domin cewa malam, don Allah a maimaita mamu yadda ake wankan tsarki na mata.
To an yi shi baya, kuma ba a daɗe ba, ba a kai wata ba da muka yi shi radio Amfani, amma babu laihi kuma mun ina ganin mun kuma yi wankan abin nan janaba, mun yi har taimama. To abin da ke gani, mi zai hana ya ta radio Amfani a ɗura mai wa'azojin ga salula ta shi yahi, sai a ɗura maka da na janaba da na wankan gawa duka kwanan nan mun shi radio Amfani. Na'am.
Na'am, wannan kuma yake cewa malam, menene hukuncin bin liman wanda bai san yanda ake kabili ko ba'adi ba?
Hukuncin bin liman wanda bai san yadda ake kabli ko ba'adi ba. To abin da ya kamata sai a yi hikima a gaya ma liman ya yi gaugawa ya koyi yadda ake kabli ko ba'adi, saboda kada sallah ta kama inda ke da kabli ko ba'adi ya yi digi-digi malam ko. Amma ba a cewa nan take ba za a bi shi ba kawai dan bai san kabli ko ba'adi ba. Abinda za a mashi nasiha, to ya shiga ya kama karatu, ya ɗauko Ahadari ya sa karatu. Cikin Ahadari duk akwai wannan bayanin, ya sa Iziya, ya sa Shimayo, ya sa ya Risala, har ya karatu duka, sai ya sa wannan hukunci hukuncin. Sai in ya kiya, an mai nasiha, an baya shawara, an yi, an yi, ya kiya, ya kiya, ya kiya, kuma ana ta yin sallah kabliyar da ba'adiya tana kamawa, bai san yadda za a yi ba.
To a lokacin nan ne sai a ce to malam, tun da ka ƙi karatu sai mu sa wani liman. Sallah ba abun wasa ba ce, amma liman ma ba abun wasa ba ne. Ba nan da nan ba kawai ake koran liman sauran wani abubuwa, sai an yi ta bakin ƙoƙari ya kenan wato a samun ma liman mahita, sai in ya ƙi samu, sai in ya ƙirda da mahitai tukuna. Na'am.
Wanda yake cewa malam, sallar duha, suratul duha da Fatiha kaɗai ake karantawa?
A'a, ba alaka tsakanin suratul duha da sallar duha, ba alaka. Shi ne sunan ya iri ɗaya, suratul duha ko kuma salatul duha. To sallar wa duha wato sallah ce ta nafila wadda ake bayan rana ta ɗago ta barja. Inda rana ta ɗago ta barja ta yi haske, to sai ka yi sallah ta nafila ta duha. Kana iya raka'a biyu, kana iya raka'a huɗu, kana iya karanta wato surori waɗanda Allah ya hore maka ka iya ka karanta, ba dole sai ka karanta sallah ta mi ba, surar duha ba. Da fatan Allah ya karɓa mana. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, me yasa 'yan ɗariƙa ba su karanta littattafansu kamar Jawahirul Ma'ani kamar yadda ake karanta littattafan sunna?
Eh, ai shine matsalai. Mu muna so su riƙa karantawa amma ba su karanta, sai dai muna nuna muku duk aƙidun musulmin duniya gaba ɗaya kaf, ba sai 'yan ɗariƙa ba ne kaɗai. Ba wanda ke ɗauko littafin aƙida ta ya karanta gaban kowa sai ahlus sunna kaɗai. Ba su kaɗai ba ne, 'yan shi'a ma ba su yin haka. Da haka nan wato duka wasu masu aƙidu waɗanda ba na sunna ba, ba sa hitowa gaɗe-gaɗe su karantar da aƙidunsu sai ahlus sunna. To me dalili? Su ahlus sunna aƙidar ba ta malamansu ba ce, ba malamansu ne suka ƙirƙiro aƙidun ba. Kuma aƙidun ahlus sunna ba baƙi ba ne ba, ba sabi ba ne da aka ƙirƙiro su ko nan da shekara 100 ko ɗaruruwa. A aƙidun ahlus sunna tun yanda annabar rahama ne ya zo da su cikin Alƙur'ani da hadisai, can ne ake samu aƙidun. Haka wannan aƙidun tun daga sahabbai aka san su, haka tabi'ai aka san su, su Imam Maliku haka suka yi su ila min haza. Da haka malaman sunna ba su ƙara kuma ba su rage ba, ba kayan su ba ne balle ka ce sun yi laifi malam ko. To su kuma da duk ba ahlus sunna ba suna da aƙidun da malaman su suka kirkiro su, in har a bayyana su gaban mutane sai an ce ina suka samu wannan aƙide. To shine dalili tasu ba ta gaiwa ga hili, sai tamu take gaiwa ga hili. Abu na gaba cikin aƙidan mata su akwai ɓoye sirri. Wajibi ne akwai sirrika cikin aƙidun nasu waɗanda ba a bayyanawa. Malam ko? To mu kuma ga aƙida sunna babu sirri ko guda ɗaya da ake ɓoyo. Babu wata aƙida ta sunna da ake ɓoyo ba a son a ji. To kaji duk dalilan, kuma ba 'yan ɗariƙa ba ne kaɗai, 'yan shi'a duka haka ne, akwai abubuwan da ake da abin nan taƙiya gare su da sauransu. Na'am. Gata malam, wani yana magana akan a ƙara bayani akan maganan ta mauludi. Gashi ta taho ko ba haka ba? To gaskiyar lamari akwai bid'a idafiya, akwai bid'a haqiqiya. Ina ganin minti 2 ne ya saura ko kuma babu lokaci ɗaya ne, babu dama. Anan za mu takaita. Allah ka ba mu lada ga abin da muka, inda muka yi daidai, inda muka yi kuskure kuma Allah kankare mana zunubi. Yau ko can dama an ɗauke wuta, minti 30 ne muka samu. Allah ka samu abin da muka samu albarka. Allah ka samu amfani musulunci da musulmai. Ya Allah gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, gafarta mu malaman mu. Allah ka yi mu kasan mu albarka, Allah ka yi mu kasan mu lafiya. Masu bar addu'a ta alkhairi ya Allah ka biya mana. Ya Allah subhanahu wataala ka ƙara mana rayuwar mu albarka, abin da mana sauran rayuwa Allah ka yi mishi albarka. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana ƙaunaka da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana ƙaunar Alqur'ani da imani da Alqur'ani da aiki da Alqur'ani. Allah karɓa mana, Allah ka tsarkake zakatan mu, Allah ka tsarkake mu daga riya da abin nan da shirka da kafirci. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da imani a zakatan mu. Idan lokacin ma ya Allah ka samu gama da kalmar da macika la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ƙara mana ƙaunar musulunci, tabbata akan musulunci kamar yadda annabin rahama ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وقد كان فريق منهم وقد.